Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jarumar Kannywood Fati D Asirka ta tsaya takarar gwamnan Kano a jam'iyyar RP. Jarumar Kannywood Fati D Isa, wadda aka fi sani da Fati D Asirka, ta bayyana a matsayin 'yar takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar RP. Ta kuma bayyana dalilinta na shiga siyasa da kuma ƙudurinta ga masana'antar Kannywood da ma jihar Kano baki ɗaya. A hirarta da jaridar Daily Trust, Fati ta bayyana cewa sabon ƙudurin dokar ƙasa da ya bawa matasa damar tsayawa takara ce ta ƙara mata ƙaimi wajen tsayawa takarar. Bugu da ƙari kuma, ganin kasancewar ana barin mata a baya a al'amuran siyasa ya sa ta ga dacewar ta shiga a dama da ita. A cewar ta, tana so ta canza tsarin siyasar Kano da Arewa yadda maza suka mamaye komai, ko da bata samu nasara ba, akalla ta kafa wani tarihi kuma ta zo da bakon abu, kasancewa mace ta farko da ta yi takarar gwamna a Kano. Har ila yau, Fati ta faɗi irin gwagwarmayar da ta sha kafin ta samu tiket ɗin takara, da yadda aka yi primary election kuma aka zaɓe ta, wanda yanzu haka an damƙa mata tutar takara wanda ya ba ta damar kasancewa a cikin 'yan takara da za a gwabza da su a zaɓen bana. Fati ta bayyana irin gudunmawar da take samu daga abokan sana'arta wajen ba ta shawarwari da ƙara tallata takararta, wanda ta ce masana'antar kamar uwa ɗaya suke dama wajen shiga lamarin juna na daɗi ko akasin haka. Ta kuma tabbatar da cewa in dai nasara za ta inganta harkar matuƙa wajen bawa masu ƙananan sana'o'i a ciki irin masu kwalliya da haske tallafi da za su inganta sana'arsu su kuma tsaya da ƙafarsu. Daga ƙarshe, ta zayyana ƙudurorinta ga jihar Kano. Idan ta samu nasara, za ta tallafa wa matasa, za ta ba da ilimi kyauta a kowane mataki, inganta fannin lafiya, ilimi, wuta da ruwa da sauran abubuwa na ci gaba. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.